أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. وكذب به قومك وهو الحق. قل لست عليكم بوكيل. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين، وإمام المتقين، وقائد الجر المهجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 17 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya yi daidai da 17 ga watan uku miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2025. Insha Allahu za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Muna cikin Suratul An'am, aya na 64. Muna daidai ayan da Allah Ubangiji yake cewa kul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'a wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'd. Unzur kaifa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun. Allah Ubangiji ya ce qul huwal qadir, ka faɗa musu ya Rasulallah, Allah shine yake da iko ala an yab'asa alaikum azaban, akan ya sauka, wato Allah yana da ikon ya saukar muku da azaba, ya saukar da azaba a kanku, min fauqikum, daga samanku, kaman dufana, ruwa ko tsawa ko kuma duwar watsi, aw min tahti arjulikum, ko Allah ya saukar muku da azaba ya fito ta ƙasa, kaman a shafe ku ko kuma kawo girgizan ƙasa. Aw yalbisakum shi'a, ko Allah Ubangiji ya saka muku rarraba da saɓani tsakaninku, wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'din, ya ɗanɗana ma shashinku azaban shashi, ma'ana ya zamanto kuna kashe junanku da kanku da kanku. Unzur kaifa nusarrifu al-ayat, ka duba ya Rasulallah yanda muke jujjuya ayoyi, la'allahum yafqahun, ko waɗannan kafirai da su fahimta, su wa'azantu, su fahimci menene Allah Ubangiji yake nufi da sunan shirya. A taƙaice jiya mun yi bayani akan wasu gaɓoɓi da wannan ayan yake ɗauke da shi na Rahman Allah Ubangiji da Allah ya lulluɓe bayi da shi. Cikin Rahman Allah ne Allah Ubangiji ya ɗauke mana azaba kamar yadda aka saukar ma wanda suka shuɗe, amma mu Allah bai saukar mana ba. Adawa da Samudawa da ashabu Madiyan da Fir'auna da sauransu, duk Allah ya saukar musu da azabobi, amma Allah saboda ikonsa Allah ya ɗauke. Sannan Allah Ubangiji yana da ikon ya saka saɓani, wanda aka ce bayan saukan wannan ayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙi Allah, Allah sai ya amsa masa addu'a guda biyu akan Allah Ubangiji kar ya saka wato a saukar da azaba ta sama ga al'ummansa. Allah ya amsa. Ya sake addu'a Allah ya ɗauke azaba ga al'ummansa, kar azaba ya zo musu ta ƙasa, Allah ya amsa. To sai annabi da ya roƙi Allah akan saɓani, sai Allah Ubangiji ya ce to wannan kan na riga na hukunta shi, babu abin da zai hana shi. Wannan dalili ya sa wato saɓani ya zamanto yana daga cikin jarrabawan wannan al'umman, A tun daga farkon zamanin sahabban manzon Allah haka ake fama da saɓani har zuwa wannan zamanin. Wannan yana nuna saɓani yanki ne na azaba. Duk al'umman da aka jarrabe su da saɓani, to ba su da makoma mai kyau a cikin iktisadiyyansu da kuma sha'aninsu na addini da sha'aninsu na ijtima'iyya, sha'ani na family, society. Duk lokacin da aka ce da akwai saɓani, to dole a samu rauni a cikin abin da ya shafi bunƙasan arziki da kuma bunƙasan ilimi da kuma bunƙasan wato mujtama, wato society na al'umma, da kuma bunƙasan abin da ya shafi addini. In an ce da akwai saɓani, dole da ana samun rauni matuƙa a wannan ɓangaren. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani, yana cikin jarrabawan wannan al'umman saɓani, khilaf, saɓani, ko ba khilaf ba, a tafarruq. Dan akwai bambanci tsakanin ikhtilaf da iftiraq ko tafarruq. Tafarruq shine rabuwa wanda Allah ya hana. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. Kar ku rarraba, da tafarruq kenan. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Shi yasa ake ce ma ƙungiyoyi alfiraq, ƙungiyoyi su ake kira alfiraq. A wani wajen kuma Allah Ubangiji shi abin da ya shafi khilaf kuma shi khilaf rahma ne, saɓani na khilaf, wane ya fahimci kaza, wane ya fahimci kaza, wannan rahma ne. Irin saɓanin da yake tsakanin a'immatul mazahib, a ce maka Imamu Malik ya ce shi ya fahimci kaza a wannan mas'alan, Imamu Shafi'i ya fahimci kaza, to wannan sauƙi ne ga al'umma ga baki ɗaya, ta yanda wato mutum zai samu abin da zai iya yi. Kamar misali, zaka ga ƙasanmu na Najeriya mazhaban Imamu Malik muke yi, ƙasan Misra da ka ga mazhaban Imamu Shafi'i suke yi, ƙasan Saudiya da ka ga mazhaban Ahmad ibn Hanbal suke yi mafi yawa, ƙasan Morocco, Maghariba, za ka ga mazhaban Imamu Malik suke yi. Ana ko ina za ka ga sun ɗauki gwargwadon abin da suke ga yafi kusa da yanayinsu da sauransu da kuma fahimtar malamansu. Wannan shine al-ikhtilaf. To shi kuma wannan rahma ne, amma al-iftiraq shi azaba ne. Shi yasa aka kira ƙungiyoyi da al-firaq. To shi kuma idan an koma tarihi, ana son a san ainihin ƙungiyoyi daga ina suka fara, kuma menene dalilinsu, ko kuma menene ainihinsu da asalinsu. Da mu ga ƙungiyoyi sun fara nunan alamomin samuwa tun daga zamanin manzon Allah, kamar yadda Khawarijawa manzon Allah ya yi ishara da su bayan wani abu ya faru, an je yaƙi, an yi yaƙi, an dawo, manzon Allah ya yi rabon ganima, sai wani ba khawariji sai ya tashi a gaban manzon Allah ya ce, "Ka yi adalci, ka yi adalci." Ko a wani ruwayan ya ce wa manzon Allah, "Ka ji tsoron Allah." A billah. Annabi sai ya ce, "In ban ji tsoron Allah ba, wa zai ji tsoron Allah? In ban yi adalci ba, wa zai yi adalci?" Sai Sayyiduna Umar ya zara takobi ya ce, "Kai ne za ka faɗa wa annabi haka? Kamin izini ya Rasulullahi na doki wuyansa." Annabi ya ce, "Ka bar shi, wannan a tsotsonsa ya khruju min di'ihi qaumun, akwai mutanen da za su fito daga tsotsonsa, ya haƙiru ahdukum salatahu ma'a salatihim, ɗayan ku dai raina sallansa in ya ga sallansu, kuma zai raina azuminsa in ya ga azuminsu, kuma zai raina ibadansa in ya ga ibadansu. Ya qara'una alqur'ana wa la yujawizu hanajirahum, suna karanta qur'ani amma qur'anin baya shige makwankwaɗansu na wuya, ma'ana bai je zuciya ba. Yaquluna min qawli khairil bariya, da aji suna faɗan maganganu na hadisan manzan Allah amma abin bai je zuciyansu ba. Annabi ya ce, yamruquna min al-islami kama yamruqu sahmu min ar-ramiya, suna fita daga musulunci kamar yadda kifiya yake fita daga tsirkiya. Annabi ya ce, to in na haɗu da su dan kashe su, zan yaƙe su, kuma in kun haɗu da su ku yaƙe su, domin yaƙansu akwai sakamakon lada a gun Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga wannan yayi annabi yayi ishara zuwa ga khawarijawa, wannan su ne khawarijawa.
Kuma annabi ya faɗi sufofinsu da kamanninsu. Sayyidina Ali ibn Abi Talib shi ma ya faɗi kamannin wannan wanda ya tashi yawa manzon Allah wannan wato su'ul adabin. Ya ce lallai yana nan yana da goshi, kuma yana da dantse, kuma yana da cikan gemu, kuma ya ɗangala gyauto da sauransu. To idan muka koma khawarij kenan wannan. To da akwai shi'a kuma. Shi'a su kuma ta faru ne sakamakon siyasan shugabanci na addinin musulunci bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akan abin da ya shafi shugabanci an samu saɓani. Wasu suna ganin iyalan manzon Allah su suka fi cancanta da shugabanci, wasu suna ganin a'a, sahabban manzon Allah su suka fi cancanta. To wajen kalifanci sai aka yi mubaya'a ma Sayyiduna Abubakar, amma akwai waɗanda suke ganin Sayyidina Ali ya fi cancanta. To daga nan shi'a ta fara, sai zamanto da akwai waɗanda suke goyon bayan ahlul baiti, akwai kuma waɗanda suke ganin, amma suna goyon bayan ahlul baiti ba wai suna zagin sauran sahabbai ba, kawai goyon baya suke yi, suna ganin Sayyidina Ali ya fi kowa daraja kuma shi ya fi cancanta. To daga nan shi'a ta fara daga kyakkyawan wato kyakkyawan abu, sai kuma daga baya aka zo aka samu ƙungiyoyi daban-daban a cikin shi'a wanda su ma sun kasu kashi-kashi, kamar yadda Abdul Qahir al-Baghdadi ya kawo cikin littafinsa Al-Farqu Bainal Firaq, da kuma Shahrastani ya kawo cikin littafinsa Al-Milal wan Nihal. To akwai kuma murji'a. Su murji'a sun bayyana sakamakon shi ma ƙuran wato saɓani akan jagoranci. Sai suka koma gefe suka ce to mu mun cire kanmu, ba mu ɓangaren kowa, mu dai kawai babu ruwanmu da wannan layin ma gabaki ɗaya. Sai aka kira su da murji'a. To su ma daga baya abin nasu ya zo ya yi muni, kuma ya zamanto suna da munanan aƙidu kamar yadda da a samu a cikin khawarij, kamar yadda da a samu a cikin shi'a. Aka samu su ƙadariya. To daga nan tafiya da ya yi tafiya, mun ji duk abubuwan da suka faru na saɓani tsakanin Sayyiduna Ali da Mu'awiya da kuma yaƙe-yaƙe da aka yi, wanda wannan yaƙe-yaƙen sun yi tasiri ƙwarai da gaske wajen shaddada niza a wannan lokacin da kuma tasiri ƙwarai da gaske cikin siyasan addinin musulunci, wanda daga ƙarshe dai aka haƙura da cewa za a dakatar da yaƙin a Harura, ko in ce ba a Harura ba, kafin a zo Harura, yaƙin nan da ya faru mai tsaure tsakanin Sayyiduna Ali da Sayyidatuna Aisha da Muawiya da Amr ibn al-As. Daga ƙarshe dai aka zo aka yi saranda, duka sun taru akan Sayyidina Ali ne shi ɗaya. To aka zo aka yi sulhu. To kawai ana hanyar dawowa sai ga kawarijawa sun bullo. Kawarijawa sun bullo ne daga jama'an Sayyidina Ali. Sai suka ce dan yaya za a yarda da maganan wani sulhu da kuma wato a samu daidaito, a yi tahkim ɗin wasu mazaje? Da ce la hukuma illa hukumullah, babu wani maganan wai alhukumu ga wani mutum, hukunci na Allah ne kadai. Sai kenan sai suka ware a gefe a Harura, su ne ake kiransu Haruriya. Suka kafirta Sayyiduna Ali, suka kafirta Mu'awiya, suka kafirta jagororin musulunci. Su ne suka yi ta bibiya wajen kashe Sayyidina Ali har sai da suka kashe shi Abdurrahman bin Muljam. Kuma suka yi ta bibiyan su kashe Mu'awiya, ba su samu dama ba. Suka yi ta bibiyan su kashe Amr ibn al-As, wannan ma ba su samu dama ba. To nan bayan addinin musulunci ya shiga ƙasashen a'ajim, ƙasashen ajamawa wanda ba larabawa ba, to a nan sai aka samu wato ajamawa da suke zuwa da Furs, kamar Farisawa masu bautan wuta da masu bautan rana da masu bautan abubuwa. To in suka shigo addinin musulunci sukan shigo da nau'o'in aƙidunsu munana. To daga nan kuma sai aka fara samun ƙungiyoyi daban-daban. Mu'tazila aka same ta, Abu Ali Aljubba'i shine shugabanta, ko Aliyu Aljubba'i shine shugabanta. Aka zo aka samu abin da ya shafi ɓangaren aƙida, aka samu asha'ira, aka samu maturidiyya, aka zo kuma har yanzu ƙungiyoyin suka ci gaba da faɗaɗa. To a taƙaice wannan shine tarihin farkon ƙungiyoyi a addinin musulunci. Galibin ƙungiyoyi sun fara ne da kyakkyawan manufa galibi. Hatta khawarij idan ka je zaka ga akwai abubuwan da suke da shi na ta'alluki da ibada, yawan karanta alqur'ani, yawan sallah, Amma kuma daga ƙarshe da suka sauka akan hanyar manzon Allah, ya kai su zuwa ga halaka. Allah ya kiyaye mu. Haka Shi'a su ma suna da ta'alluki da Ahlul Baiti, suna da soyayya da insijami ga manzon Allah da iyalansa, amma sai aka samu wasu a cikinsu suka zame akan sahabban manzon Allah da matan manzon Allah, su ma sai suka halaka. Haka Murji'a, haka Qadariyya, haka Mu'tazila, haka sauran ƙungiyoyi. To dama manzon Allah ya ce sataftariqu ummati ila 73 firqa. Al'umma na da ta kasu zuwa a ƙungiya 75, wanda an samu Abdulkahir al-Baghdadi da shi Shaharastani, ko Abdulkahir al-Baghdadi dai shi ya kawo duk waɗannan ƙungiyoyi guda 70 nan a cikin littafinsa Alfarqu Bainal Firaq 75. Annabi ya ce Yahudu da su kashi 71, Nasara 72, Musulmai kuma da su kashi 73. Annabi ya ce gaba ɗayansu suna wuta sai waɗanda suke kan abin da nake kai ni da sahabbaina. Sai annabi ya zana wani layi ya ce wannan su ne waɗanda suke kan shirya. To a taƙaice, idan aka ce maka rarrabuwa da ƙungiyanci ba ƙaramin guba ba ne, ba ƙaramin guba ba ne da yake cutar da addinin musulunci, yake mayar da addinin musulunci baya, yake dakusar da ruhin addinin musulunci a cikin zukatan mutane. Shi yasa ake so kowane mutum a kowane ƙungiya yake kyautata fahimtar sai kyautata niyyar sai fuskanci Allah. A kowane ƙungiya da a iya samun mutumin kirki, kuma da a iya samun mutumin banza. Bai da alaƙa da ƙungiya abin da ya shafi niyyar mutum. Innamal a'malu bin niyyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Kai ya kai a Kiristoci ma da ka iya ganin mutum mai kyakkyawan hali, mai kyakkyawan ɗabi'a, mai kyakkyawan jubilla. Haka ne, ballantana a dawo da'irar musulunci, da ka ga akwai wanda yana wani ƙungiya ne amma yana da kyakkyawan aiki, ya fuskanci Allah ne, kuma ma Allah yake, kuma Allah zuciyarsa yake dubawa, kuma da niyyarsa Allah zai masa hukunci, ba da niyyar da wani yake hukunta shi ba. Allah ya kare mu. Aw yalbisakum shi'a wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'din. Allah ya ɗanɗana ma shashin ku azaban shashi, ma'ana kuna yakan kanku, ku zara takobi a kanku, kamar yadda aka samu a zamanin sahabban an zara takobi ma juna, an kara karawa mai tsanani a wajaje, an kara a Siffin, an kara a Jamal, an kara a gurare daban-daban tsakanin musulmi da musulmi. Aka shi ma a abin da ya shafi shugabanci, mun ji yadda iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ga ƙalubale da zalunci da ta'addanci daga gurin Banu Umayya, suka kakkashe su, suka yayyanka su, suka kore su, suka tarwatsa su. Wannan abu ne tabbatacce da yake rubuce, wanda shi ma duka akan mulki ne, kuma musulmai ne da musulmai. Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi ya kashe dubban mutane wanda babu adadi kawai. Shi ya kashe Sa'id ibn Jubair. Lokacin da aka zo masa da Sa'id ibn Jubair, sai ya ce masa, kai ne Shaqi ibn Kusair? Sai ya canja sunan ya mai da shi opposition. In an ce Sa'idu shine mai rabo, sai ya ce to Shaqiyu mara rabo. Jubair kuma mai ɗaura karaya, sai ya ce Kusair karyayye, kai ne Shaqiyi ɗan karyayye. Sai ya ce a'a, ni ba haka uwana ta kira ni ba, ni sunana Sa'idu ne, ba sunan da mahaifiyana ta samun ba kenan. Sai ya ce to me za ka ce dangane da ni? Sai ya ce to abin da kake aikatawa zalunci ne, kuma Allah ba zai barka ba, zai yi maganinka. Ya nemi ya janye maganganun sai ki janyewa. Ya ce to a kwantar da shi, aka kwantar da shi. Ya ce a juyar da shi gabar a yanka shi. Da aka juyar da shi gabar za a yanka shi, sai ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Aka juyar da shi yamma, ya sake maimaita ita wannan ayan. Saboda farko an fuskantar da shi alƙibla, sai ya nuna farin ciki da ƙiblan. Da aka fuskantar da shi zuwa ga yamma, sai ya ce to ai yamman ma na Allah ne. Aka kifa shi ƙasa za a yanka shi, ya ce min haka khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Hajjaj ya ce a yanka shi, sai yayi addu'a ya ce Allahumma la tusallithu ala ahdin ba'di.
Allah kar ka sake ɗaura Hajjaj akan wani mutum bayana, daga yau ya zamanto ƙarshen kisan da zai yi kenan. Tsakaninsu kwanaki ne kaɗai. Yana ta mafarke mafarke munana, alaman dai mutuwa ya zo masa. To daga ƙarshe ya zo ashe kayan cikinsa ya ruɓe, ya haɗu da mummunan kansa. Bai shige kwanaki ba sai gashi nan kawai mutuwa ya zo masa. Ce ya yi wasu maganganu lokacin da zai mutu, ce Allahumma gfirli fa innan nasa yaz'amunaka annaka la taf'al. Ce Allah ka gafarta mun, mutane suna tsammanin ba za ka iya gafarta mun ba. Wai hahum, me ya same ku, kaitanku, me ya tsammanin ku da gafaran Allah da rahman Allah? Amma yana cikin wanda suka yi fajirci, suka yi zalunci, zalunci mai tsauri a doron ƙasa, Hajjaj bunu Yusuf as-Saqafi. Shi ya kashe Abdurrahman Abdullahi bin Jubair bin Zubair Ibnu Hawari Rasulillah, aka ake faɗa mishi Abdullahi bin Zubair. Kashe shi yayi. Bayan ya kashe shi ya yanke kansa. Bayan ya yanke kan ya aike da kan Dimashqa Sham. Sannan ya rataye gangan jikin, sai da gangan jikin ya zauna a rataye na tsawon kwana 7 a farfajiyar Makka yana rataye. Mahaifiyan Abdullahi bin Zubair ita ce Asma'u bintu Abubakar, yar Sayyidina Abubakar. Ta fito ta je gurinsa ta ce ya sauke gawan ɗanta. Ya ce bare sauke ba, yana jiran umarni daga Dimashka, daga gurin Abdulmalik ibn Marwan. Bayan ta fita ma ya ce ba dan ya ga mala'ika yana shawagi zai kashe shi ba, in ya taba ta da ya kashe ta. Aka shi ya kashe Mus'ab ibn Zubair, shi ya kashe manya-manyan sahabbai da yawa, ko in ce tabi'ai da yawa. Wannan duka saɓani domin a kafa daula da sauransu. To wannan duka jarabawa ne daga Allah. Wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'din, ya ɗanɗana ma shashinku azaban shashi. Unzur, ka duba ya Rasulullah, kaifa nusarrifu al-ayat, yaya muke jujjuya ayoyi, la'allahum yafqahun, ko waɗannan mutane da su fahimci ayoyin Allah su yi imani da Allah. Wa kazzaba bihi qaumuk.
وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون.
Wa kazzaba bihi qaumuk wa huwa al-haqq qul lastu alaykum biwakil. Wa kazzaba bihi qaumuk, Allah ya ce wa manzon Allah mutanenka sun ƙaryata Alqur'ani, sun ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa al-haqq, kuma Alqur'ani shine gaskiya, Annabi Muhammad shine gaskiya.
Sallam.
Qul, ka faɗa musu ya Rasulullah, lastu alaikum biwakil, ni ba a turo ni dan na zo in kare ku ba, ni ban zo domin na muku na zamanto hafizun alaikum, mai kare ku ba, ko in zamanto wakilin ku akan kare wani abu, ba haka ba ne. Allah Ubangiji yana faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda waɗannan kafirai suke ƙaryata manzon Allah, suke tsayuwa wajen kafirci, suke tsayuwa wajen taurin kai da nisanta ga barin ayoyin Allah. To manzon Allah ba wakilin su ba ne. Allah ba zai tambayi manzon Allah akan kafircin su ba. Wanda ya shiryu, shirya na Allah ne. Wanda ya ɓata, Allah bai ɗaura ma annabi dole sai kowa ya zamo ya shiryu ba. Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama, ya batar da wanda ya ga dama. Man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Wanda Allah ya shiryar da ka gan shi a shirye, wanda Allah ya batar da shi kuma ba da ka taba samun wani majibanci da zai iya ɗaukan shiryan al'amarinsa ba. Shine Allah ya ce wa kazzaba bihi qaumuk, mutananka sun ƙaryata, wa huwa al kuma wannan Alqur'ani gaskiya ne. Qul lastu alaikum biwakil, ka fada musu ya Rasulullah, ni ba mai muku kariya ba ne akan al'amarinku gabaki ɗaya. Allah Ubangiji yana sane da ku kuma yana ganin ku, kuma zai saka ma kowa da abin da yake aikatawa. Na'am.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره، وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكر مع القوم الظالمين.
Wa iza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadisin ghairi wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qaumi zalimin. Allah ya ce wa iza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina, idan kaga waɗanda suke kutsawa cikin ayoyinmu, suke izgili da ayoyinmu, suke izgili wa manzan Allah, suke zagin manzan Allah, fa'arid anhum, ka kauda kai ga barin su, ka tashi ka bar gurin da suke, hatta ya khudu fi hadisin ghairi, har sai sun canja labari daga labarin da suke yi, ma'ana sai sun canja hira. In dai ana hiran zagin manzan Allah ne ko batanci wa manzan Allah, to mutum ya tashi ya bar gurin. Allah yana faɗa wa sahabban manzan Allah, idan ka ga waɗanda suke kutsawa cikin ayoyinmu, to ku kau da kai ga barinsu har sai sun kutsa cikin wani labari. Wa in ma yunsiyannaka shaitan, idan shaiɗan ya mantar da kai, ka manta ka zauna tare da su, to fala taq'ud ba'da zikra, kar ka ci gaba da zama bayan ka tuna ma alqaumil zalimin, tare da mutane azzalumai wanda suka kafirce da Allah, suka kafirce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan Allah Ubangiji yana faɗan wato wanda za ka yi zamantakewa da shi, zamantakewa na shaƙuwa. Akwai zama wanda darura ne zai kama mutum, dole za ka zauna a guri saboda kasuwanci ko gida ko wani abu. Akwai zama na suhuba, abokantaka. Akwai zama na wani alaƙa kuma wanda zai haɗa ka da wani a wani waje kawai. To Allah yana faɗan a duk gurin da kaga wasu sun ce wannan ayan tana magana ne akan manzan Allah shi kaɗai, saboda kafirai idan manzan Allah ya zo waje sai su yi ta habaici, suna ta zagi, suna ta ɓatanci, suna ɓata ayoyi, suna izgili da ayoyi. Sai Allah ya ce wa manzan Allah, to in suna wannan maganganun ka tashi a gurin ya Rasulallah, kar ka ci gaba da zama da su. Wasu kuma suka ce a'a, wannan tana nufin husus ne da manzan Allah kuma umum ne ga kowa, sahabban manzan Allah. Bai halatta gurin da ake zagin manzan Allah mutum ya je ya zauna a gurin ba, ko gun da ake ɓatanci wa manzan Allah, ko gun da ake ɗa'ani cikin janabin manzan Allah. Shine wa iza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina, idan kaga waɗanda suke kutsawa cikin ayoyinmu, ma'ana in an ce khada yakhudu shine wato mutum ya kutsa cikin wato wani abu, sai a ce khada, kaman a ce khadal ma, ya kutsa cikin ruwa. Shi alkhaudu asalinsa ana yin amfani da shi ne wato dangane da ruwa. Idan misali abu ya shiga cikin ruwa yana tafiya yana kutsawa, sai a ce khadal ma. Sai aka yi isti'mal ɗinsa cikin gamaratul ashiya. Idan abu ya zamanto na furmutsi ne da a kutsa a ciki, sai a ce khaba, ya kutsa, ya huɗu yana kutsawa, alkhawd kutsawa. Saboda haka wannan suna kiransa wato an yi isti'ara ne na almahsus, wato an yi isti'aran wannan kalmar ne mahsus zuwa ga ma'qul. Aka shi yasa aka yi amfani da wato yakhuduna fi ayatina, sakin baki akan janabin manzon Allah, sai ya zamanto isti'ara ne na almahsusu lil ma'qul, wato abin da ake gani ga abin da ake halkanta, tunda shi ruwa mahsus ne, amma shi kuma magana wanda zai fito abu ne ma'qul. To Allah Ubangiji ya ce idan ka ga waɗanda suke kutsawa a cikin ayoyinmu, to lallai ya Rasulallah fa'arid anhum, ka kau gabarinsu. A wani aya Allah yana ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Da Allah da ayoyin Allah da manzon Allah kuke wa izgili? Har ku wani nemi uzuri, kun zama kafirai daga yau, ba imani tattare da ku.
Ma'ana idan dai za ka yi wani sakun baki ga manzan Allah, to shikenan take kawai ka yi ridda, kawai ka bar musulunci. Shi yasa taba manzan Allah wani laifi ne wanda zambul la yughtafar, laifi ne da ba a yafewa. Idan mutum ya zagi manzan Allah, ko ya tuba sai an kashe shi, ko ya tuba jininsa ya halatta. Kai ba zagin manzan Allah ba, tauye darajarsa, ka tauye darajar manzan Allah, jininka ya halatta. Ko ka zagi wani abin da yake da alaka da manzan Allah, maɓallin anini na manzan Allah, in kai wani magana a kansa jininka zai iya halatta. Takalmin annabi in kai magana a kai, wallahi jininka zai iya halatta. Ka muzanta takalmin ko ka faɗi wani mummunan magana. Komai na manzan Allah taɓa shi zai iya zamowa laifi. Misali addu'a ka baiwa, ba an ce abinci ba ne wanda manzon Allah yake so, sai mutum ya yi sakun baki ya faɗi wani magana akan cin kabaiwa, wannan zai iya fitar da shi daga addinin musulunci. Annaba abun tsoro ne, kuma ba wani uzuri. Allah baya uzuri akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum zai iya, misali mutum ya saki baki ya zagi Allah ko ya yi ilhadi. Na'am, ana kashe mulhidai, amma idan mutum ya yi ilhadi ya tuba ana barinsa. Amma mutum in ya zagi manzan Allah, wallahi ba a ɗaga masa kafa. Amma waye dai zantar masa da hukunci? Kai ne? Ba kai ba ne. Amma kuma da ke soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tadaffaku fi sharayinil muslimin, motsi yake yi yana fisga cikin jijiyoyin musulmai. Idan mutum ya faɗi bakan magana ga manzan Allah, ba za ka san lokacin da za ka afka masa ba ma, ba za ka sani ba, saboda shi kawai alkhattul ahmar ne, jan layi ne. Da zaran an zo layin kawai mu za ka ga an gigice, kowa ya fita a hankalinsa, kowa bai san me yake cewa ba, kowa ya fita cikin niɗaɗin tunaninsa. Wannan kuma haka ya kamata a ga kowane musulmi ya zamanto yana da tsananin hamasa da kishi akan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To haka wannan kaman abin da ya shafi manzan Allah da martaban manzan Allah tabawa, dama tintini Allah Ubangiji ya faɗa mana, innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. Waɗanda suke cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, suke cutar da Allah, Allah Ubangiji ya la'ance su a duniya da lahira, kuma ya tanadar musu da azaba, azaban wulakanci. Saboda wannan sai aka ce to duk wanda ya taba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama to ya aikata zambun la yuqtafa, zunubin da babu daga kafa a kai, kuma bai halatta ka zauna da shi ba. In mai gidanka ne ma ka kaurace masa. In sayan wani abu ake a gurinsa ka bar sayan komai a gurinsa, wanda yake taba manzan Allah ko yake taba alfarman addini ko yake wasa da addini ko yake wasa da musulunci ko yake ƙaryata hadisan manzan Allah, duka ba a mu'amalan komai da su, saboda suna kutsawa cikin mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka wanda yake wasa da sallah ba a zama da shi. Abdurrahman al-Akhdar ya ce wala yahillu lahu sohbata fasikin, bai halatta ga mutum yayi abokantaka da fasiki, wala mujalasatahu, ko zama da fasiki, illa bi daruratin, sai da lalura. A'a, a asibiti ne an kwantar da ku ɗaki ɗaya, ga gado ga gado, to lalura ne wannan. Nan ma in da ka iya ba da wani abu a ɗaga ka a kusa da shi, a ɗaga ka, saboda bala'i sakar ya shafe ka. Kuma duk abin da ya yi dangane da musulunci yana da wannan alfarman. Annabi, sahabban annabi, iyalan annabi, waliyan Allah, duk masu taɓa wannan kar ka yadda ka haɗa wani layi da su, sai dai da lalura. Mutum na zagin sahabban annabi to ba abokin zama ba ne, ba maganan ci gaba da wani zamantakewa, sai dai kasuwanci ko wata mu'amala. Amma in a gurin da yake yana zagin sahabban manzon Allah, to kai ma da kake ji zai zama maka bala'i. Haka iyalan annabi, masu zagin sayyiduna Abdullahi da sayyidatuna Amina, masu zagin sayyiduna Ali ibn Abi Talib, masu sakun baki akan jikokin manzon Allah, ba abokan zama ba ne, ba a zama guri ɗaya da su, a ƙaurace musu. Su ma sun shiga cikin wannan layin na hatta ya huɗu fi hadisin ghairi.
Sai an kutsa. In dai ana magana to ba da a saurara musu ba, ba za ka tsaya kana tattaunawa da su ba, sai dai idan an shiga wani labari daban na kasuwa ko na wani abu wanda ya zama lalura. Haka masu taɓa waliyan Allah, a masu zagin su Imamu Malik ne, su ce mu ai ba a turo mana Imamu Malik ba, waye ne Imamu Malik din? Suna ƙoƙarin su yi waƙi'a a cikin mutuncinsa, su afka cikin mutuncinsu. Ko masu zagin bayin Allah, masu zagin manya-manyan shehunai, zagi irin su Maulana Sheikh Ahmadu Tijani, Sheikh Abdulkadir Al-Jilani, Sheikh Ahmad Rifa'i, Sheikh Abul Haris Al-Muhasabi, Sheikh Aliyu Shazali. Mutum yana saƙon baki ga sai bara ka zauna da shi ba, kawai sai ka bar mutum. Jayayya da su ma bai da amfani. Shi yasa duk wanda aka ce maka musulmi ne, malami ne, yayi aiki wa musulunci, to wallahi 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 ka yi taka tsantsan akan martabarsa da alfarmansa. Kar ka yarda a same ka cikin waɗanda suke waƙi'a cikin mutuncin bayan Allah. Ƙarshenta za ka mutu baka da imani. Kar ka yarda, saboda naman su yana da dafi. Ba yanda za a yi kana zagin su Allah ya barka ka zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Wanda yayi gaba da waliyina na masa izinin yaƙi. Duka waɗannan bayan Allah suna cikin waliyan Allah. Sahabban manzon Allah waliyai ne, tabi'ai waliyai ne, sai al-Imam al-Bukhari ɗin nan, Imam Muslim, duk waliyan Allah ne. Mutum ya zo yana zagin su, yana afkawa cikin mutuncin su, yana ƙaryata su, yana ce sun yi ƙarya, sun ƙirƙiri ƙarya. Duk waɗannan Allah ba dai basu batun daga duniya Allah Ubangiji zai fara ɗaukan fansa a kansu. To wannan duk ya shiga ciki. Wa iza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum. Idan kaga waɗanda suke kutsawa cikin ayoyinmu, to fa'arid anhum, ka kauda kai ga barin su, hatta yakhudu fi hadithin ghairi, har sai sun kutsa, wato sai sun bar taɓa manzon Allah da alfarman ayoyin Allah sun kama wani labarin. Al-Imam Tabari ya ce an samu daga Abu Ja'far Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib yana cewa la tujalisu ahlal khusumat, kar ku zauna da mutane masu husuma, mutane masu jayayya, mutane masu neman rikici, kar ku zauna da su. Duk gurin da ka san ana rikici, kai ba ma mutuncin annabi ko alfarman annabi ba, duk gurin da kai za a taɓa mutuncinka, to ka nisanta kanka daga wannan gurin. Duk gurin da ba a kimanta ka, to ka nisanta kanka daga wannan gurin. Ka je gurin da ake kimanta ka, kar ka walakanta kanka. In ka walakanta kanka, to walakanta ya tabbata a kanka har abada. Man yahun yashulul hawanu alaihi malu jurhin bi mayyitin ilam. Wanda ya walakanta kansa to ya zama kamar macecce. Macecce ne da a yi ta soka masa takwabi baya jin zafi. Idan a guri in kai magana ana cin mutuncinka ko ana ɓata ka, to ka saka musu damuwa ta hanyar janye jikinka daga wannan gurin, saboda janye jikinka shine gamsasshen amsa a gare su, kuma shine abin da zai hutar da zuciyanka, kuma abin da zai daɗa saka maka nutsuwa da kuma al'ikbalu ala Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda galiban alfashilun, taɓaɓɓun mutane, suna da wani ɗabi'a. Mutanen da ba su da, suke da hasada, suke da dagina, suke da riƙon mutane a zuciyarsu, suke bibiyan mutane, suke taraƙubin mutane, la yarqubuna fikum illan wala zimma. To ire-iren waɗannan mutanen suna da wani ɗabi'a, in ba su san yadda da su yi da kai ba, to da su na harba maka kibiyoyi na magana ta harcensu, wanda jirahatu sinani la halti amun wala yultamu ma jaraha lisan. Da suna hurga maka kibiyoyin magana wanda kai tsaye dai na zuwa zuciyanka. Suna maka wannan ne sabila da su kaddara safa'inka, su saka maka wani haraj. To fa'arid anhum, in ka kauce ga barinsu, da ka samu raha, da ka samu natsuwan zuciya. Allah ma ya ce ka girmama kanka sabila da kai mutum ne. Girmama kai ba girman kai bane, girmama kai ba ɗagawa bane, girmama kai ba kibriya'i bane. Girmama kai sanin haƙƙi ne da darajar da Allah Ubangiji ya maka. Galiban ma zama da mutane, in dai ba ibada da ai ko zikirin Allah da ai ba, galiban saba ma Allah ake cikin mu'amala da mutane da cuɗanya. Sai dai ibada, zikiri, kasuwanci, hulɗan yau da gobe ba laifi, amma haka kawai ana zama kawai ana hira, Ko yana daɗa kaddara wa mutum safa'in alaƙansa da Allah, yana gurɓata wa mutum wato kyautata alaƙansa da Allah. Ma nafa'a qalbal insani mislu uzlatin yadkhulu biha maidana fikratin. Ba abin da yake taimakon zuciyan mutum kamar ya tuba kansa a cikin mutane, yana zama shi ɗaya domin yana tunani, yana samun izna, yana samun wato tafakkuri cikin ayoyin Allah da kuma nutsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Dan duk wanda yake kewa da mutane, to da ka samu an haramta masa kewa da Allah. Ma'ana wanda kullum yana cikin mutane, to da ka samu galiban ba dole ka samu yana da kewa unsi tsakaninsa da Allah ba. Amma duk mutumin da yake kaɗaita, yana ibada, yana ganawa da Allah, to da ka samu mafi yawa yakan nisanci yawan cuɗanya, saboda cuɗanyan zai zamo akwai izaya a cikinsa, ko ka cutar da wani ne ko a cutar da kai. To sai ka kame ka koma ba. Dan haka Ja'far ibn Muhammad ibn Ali ya ce, la tujalisu ahlal khusumat, kar ku zauna da mutane masu husuma, masu son musu da jayayya da rikici. Ya ce fa innahum alladhina yakhuduna fi ayatillah, su ne waɗanda suke kutsawa cikin ayoyin Allah, suke sakun baki akan ayoyi, suke sakun baki akan hadisan manzan Allah, suke sakin baki akan manzan Allah ma. Haka Ibn al-Arabi, ba Ibn Arabi ba, Ibn al-Arabi al-Maliki yana cewa hadha dalilun ala anna mujalasata ahli al-kaba'ir, anna mujalasata ahli al-kaba'ir la tahillu. Yace wannan hujja ne da yake nuna cewa zama da mutane masu aikata munanan ayyuka bai halatta ba. Zama da fasikai, in ka san mutum really fasiki ne, mai aikata munanan ayyuka ne, to zama da shi bai halatta ba. Ya zama dole ka nisance shi, ka nuna masa gaskiya idan bai ji ba, ka tsoratar da shi in bai ji ba, kamar dai yanda Allah Ubangiji ya ce ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhafu al-iman. Wanda ya ga abu mara kyau ya kawar da harcen sai ce babu kyau, ya hana. In ba zai iya ba, to ga sakan alternative shine ya kawar da hannunsa. In ba zai iya da farko ya kawar da hannunsa, in ba zai iya ba ya kawar da harcensa, in ba zai iya ba kuma ya ƙi abin a zuciyansa. In abin a zuciya shine dai sa ka nisanci abin, ka nisanci gurin, ka nisanci mu'amalan gabaki ɗaya, to wannan alaman ka ƙi abu a zuciyanka kenan. Shi yasa abin da ya shafi adwal balidi ilal jalidi sari'atan kal jamri yudau fi Ramadi fa yahmudu, haka mai Ta'limul Muta'allim ya kawo, yace kusantan mutumin banza sur'ana ma ya juya kai mayar da kai mutumin banza kai ma. Saboda haka mutane masu musu, mutane masu jayayya, kar ka zauna da su. Sannan Ibnul Arabi ya ce wannan ayan hujja ne da yake nuna cewa dukkanin ahlul kaba'ir, masu aikata manya-manyan laifuka, wato ya zamo dole mutum ya nisance su. Haka Ibnu Kuwaiza Mandad yake cewa man khada fi ayatin lahi turika mujalasatuhu wa hujira mu'minan kana aw kafira. Yace duk wanda yake kutsawa cikin ayoyin Allah, yake sakin baki akan Allah, ko yana ilhadi, yana faɗan maganganun da zai na ƙaryata samuwan Allah, ko yana wato zindiƙanci, yana ce wane Allah ne ko kuma wane yankin Allah ne, ko kuma yana yin wani abu makamancin wannan, to ya zama dole ka rabu da shi, kar ka zauna da shi guri ɗaya. Kuma kar ka je ka tsokano shi ya yi maganan da wannan maganan zai bayi zuwa ga kafircin, kar ka yi haka. Ka bar shi kuma ka nisance shi, kuma ka hana ma kunnen ka jin abin da yake fitowa daga bakinsu, ka hana ma kunnenka. Ya ce wannan yana nuna cewa wanda ya kutsa cikin ayoyin Allah, in ji Ibnu Kuwaiza Mandad, ya ce a bar zama da shi, kuma da a ƙaurace masa, mu'mini ne ko kafiri ne. Saboda haka wannan ayan yana da isna da yawa da ya kamata mu ɗauka a cikinsa. Mu ɗauki cewa duk waɗanda suke wasa da ayoyin Allah, masu zagin manzan Allah, masu zagin sahabban manzan Allah, masu zagin iyalan manzan Allah, masu zagin magabata, masu zagin waliyai, duk ba abokan zama ba ne.
Ahlul bid'i wal ahwa, waɗanda suka yi ƙamari cikin bid'a da san zuciya, duk ba abokan zama ba ne. Kuma idan aka ce bid'a, ana magana bid'a da ma'anan bid'a a istilahin musulunci, ba bid'a da ma'anan wata ƙungiya ba, bid'a da ma'anan istilahin musulunci. Saboda yanzu muna zamanin son zuciya, mutum kawai in ba ka saba da ra'ayinsa sai ya ce ai kai kaza ne, ai kai kaza ne, ai kai mushriki ne, ai kai kafiri ne, ai kai bid'a ne, ai kai kaza ne. Bid'a da istilahin musulunci, ba bid'a da istilahin wani ba. To haka ahlul bid'i wal ahwa ya zamo dole su ma a ƙaurace musu, saboda zama da su yana bayuwa zuwa ga yaɗuwan manufofinsu. In suka ga ana sauraron su suna jin daɗi, kuma suna daɗa samun ƙwarin gwiwa akan abin da suke yi. Idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadisin ghairi wa imma yunsiyannaka shaytan. Idan shaytan ya mantar da kai, sai aka ce to tunda da manzon Allah ake magana, to da Allah ya ce in shaytan ya mantar da kai, to shaytan yana tasiri wajen mantar da manzon Allah kenan.
صلى.
Malamai sai suka yi magana, wato mantuwa zai yiwu a haƙƙin annabi, shin manzon Allah na mantuwa ko baya mantuwa? Wannan tambaya ne mai zaman kansa. Wasu suka ce manzon Allah baya mantuwa. In ka ga manzon Allah ya bar abu, to ba wai mantuwa ba ne, an shafa wannan abin ne, an canja hukuncin wannan abin ne, saboda Allah ya ce sanuqri'uka falatansa illa ma sha Allah. Za mu karantar da kai karatun da babu mantuwa sai abin da Allah Ubangiji ya so. Aka ce saboda haka in ka ga manzon Allah bai yi abu ba, to kawai an ajiye wannan abin ne kawai, an ajiye wannan dokan ne kawai. Ana fahimta ko?
نعم.
Wasu sai suka ce a'a, ja'izi ne a haƙƙin manzon Allah mantuwa ɗin. Suka ce saboda annabi ya ce wato a cikin wani hadisi, inna ma ana basharun an sa kamatan saun fa iza nasitu fa zakkiruni. Annabi ya ce ni mutum ne, hadisin Imamu Tirmizi ne, annabi ya ce ni mutum ne kaman irin ku, ina mantuwa kaman yadda kuke mantuwa, saboda haka in na mance abu ku tuna mu.
الله أكبر.
To a gaskiya wannan hadisin mu muna ɗaukan sa a babin tawadu'un manzon Allah ne. Akwai ire-iren wannan da yawa wanda ba a kallon hadisin a zahirin yadda annabi ya faɗa, akan koma ne zuwa ga haƙiƙanin abin da aka sani na haƙƙin manzon Allah da girman manzon Allah. Annabi ya ce kar a fifita shi akan Musa, amma wallahi ya fi Musa. Annabi ya ce kar a fifita shi akan Yunusa dan Matta, amma wallahi ya fi Yunusa dan Matta. Annabi ya ce kar ma a fifita tsakanin annabawa, kuma shine shugaban annabawa. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Malamai kaman Abdullahi ibn Abbas ya ce wa rafa'a ba'dahum darajatin ana nufin annabi Muhammadu ne shi kaɗansa, ma'ana an ɗaukaka darajar annabi akan dukkanin manzanni. Suka ce to ba za a kafa hujja da wannan hadisin da manzon Allah ya ce inna ma ana basharun mislukum an sa kamatan sauna fa idza nasitu fa zakkiruni, cewa ba za a kafa hujja da wannan hadisin ba. Don me? Dan annabi yana yin tawadu'u, kuma ba a hukunta manzon Allah da tawadu'unsa. Ta tawadi'un ma girman annabi ake gani da girman matsayinsa a gurin Allah. Sai a kalli annabi a ce ai girmansa ne yasa yake yin tawadu'u, ba da a kalli annabi a ce ai matsayinsa ne yake faɗa ba. Ina fata ana gane. Ai sananne ne wani lokaci annabi yana magana, wani ya ga manzon Allah ya ga kwarjini ya bige shi, ya kama bari yana rawan jiki, zai yi magana ma ya gagara. Annabi ya ce ka nutsu, ni mutum ne irin sauran mutane, dan wata mace ne mai cin kilishi a zamanin jahiliya. Amma annabi ai ba mutum ba ne irin sauran mutane. Kulluhum hadha al-mafakira wal ula wa ma kal Imam al-hashimi khisala Muhammadu ya khairal anami wasilati habaka ilahi ma yafutu maqala. Allah ya bashi abin da ya wuce faɗan mai faɗa, ya wuce tunanin mai tunani. Don haka aka ce manzon Allah in kaga yayi shiru to an canja hukunci ne, kamar yadda Allah ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ardi wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir.
الله أكبر.
Allah Ubangiji ya ce ma nansakh min ayatin, ba wani aya da damu shafe ko mu mantar da ita. To ma'ana idan ka ga annabi ya manci abu, to an dakatar da wannan abin ne, ya zama mansukh, wato ya zama nasikh, abin da aka shafe shi. To sai ka ga manzon Allah bai yi magana akai ba. Akwai hadisin manzon Allah ma da ya ce inni la ansa walakin unassa li sunna. Annabi ya ce ni ba na mantuwa, amma ana mantar da ni domin in sunnanta wani abu. Ba na mantuwa amma ana mantar da ni. Saboda haka shi ka'idan mantuwa shaidan ne yake sa mantuwa. Fa ansahu shaitanu zikira rabbihi wa ma ansanihu illa shaitan. Kaga shaidan ne yake saka mantuwa. Kuma shi ma mutum an kira shi insan ne in ji wasu malamai saboda nisiyan, mantuwa. Amma shi manzon Allah shaidan baya iya galaba ko ya iya wato cuɗanya da bashariyansa har ya iya saka manzon Allah mantuwa. Don haka a wani hadisi ya ce a'a, ni in kuka ga na mance to Allah ne ya mantar da ni dan ya sunnanta wani abu, ba mantuwa irin namu adi wanda kowa da kowa yana irin samun wannan yanayin ba. An gane ko? Akwai hadisin manzon Allah ma da yake ce inna Allah tajawaza an ummati al-khata'a wan nisyana wa mastukrihu alayhi. Allah ya yafe ma al'umma na al-khata'a, kuskure, wan nisyana da mantuwa, wa mastukrihu alaihi, da abin da aka tilasta wa mutum. Kayi abu cikin rashin sani, ka zo da ka shige ka taka alqur'ani a duhun dare, ka ga ba da gangan kai ba. Ƙarshe ma in kana tsoron Allah imani dai ƙara maka, sai ka ji tsoron Allah ya daɗa kama ka. Allah ba zai kama ka da wannan ba. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Ka zo zaka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce manzon Allah subhanahu wataala. Allah ba zai kama ka da wannan ba saboda baka san kuskure kai ka faɗa. An gane ko? Allah ya yafe ma al'umma na kuskure da mantuwa. Ka mance abu ko sallah ne ka mance, to babu laifi a kanka. Mantuwa ya kama ka sai ka mance baka yi sallah ba, kuma ba halinka ba ne wasa da sallah, nan babu wani laifi a kanka. Ka yi sallar lokacin da ka tuna. Ko kuma ka mance ka yi sallah ba tare da alola ba, to kaga wannan ma ai babu wani, sai dai kawai idan ka tuna sai ka maimaita sallan. Wasu kuma sun ce a ada fil waqti, zai mayar da sallan ne a lokaci. An gane ko?
Na'am.
In lokacin sallan bai fita ba zai mayar da sallan, in ji wasu. Ce in ya fita kuma shikenan. Da ire-iren waɗannan na abubuwan da suka shafi darura wanda aka jubillanci ɗan adam a kai na mantuwa, da kuma abin da aka tilasta wa mutum. Baka yi niyyar yin abu ba aka tilasta maka, aka saka ka dole kai, aka fi karfinka a kai. Kamar yadda ya faru da sahabban manzan Allah ko sahabban manzan Allah guda biyu. Ɗaya suna cikin tafiya, kafirai suka tsare su suka ce ba za su basu ba sai sun zagi manzan Allah. Ɗaya ya zagi manzan Allah suka sake shi, ɗaya kuma bai zagi manzan Allah ba suka yi ta masa azaba, daga ƙarshe ma aka ce suka kashe shi. Annabi ya ce masahabinsa, ya ce to in suka sake kama ka suka tare ka suka ce sai ka zage ni su barka, to ka zage ni. To amma wannan tawadi'un manzan Allah ne. Ko me mutum zai maka, wallahi ko ɗaukar ranka zai yi in ka taɓa manzan Allah, wallahi sai dai ya ɗauka. Ko me mutum zai baka, wallahi in sai ya yi waƙi a cikin manzan Allah, ko sai ka yi wani abun da ya taɓi darajar manzan Allah, wallahi ya riƙe abinsa. Ko me mutum yake da shi, ba yi da wani abun da zai baka. In ranka ne, ai ranka shine mafi tsadan abun da ka mallaka a duniya ko? To in mutum ya ce maka sai ka zagi manzan Allah, ka bar shi ya ɗauki ran naka. Ni dai na fi son imanin mutum ya kai wannan matsayin. Muna fatan kuma Allah ya sa imanin ya kai wannan matsayin, ya zamanto ba za a taɓa manzan Allah da kowane uzuri ba a gabanmu. Allah ya ƙara mana son annabi. Wa in ma yunsiyannaka shaytanu fala taq'ud ba'da zikra, kar ka zauna bayan tunawa ma alqawmi zalimin, tare da waɗanda suka zamanto azzalimai. Ma'ana bayan ka tuna, idan ka zauna da su sai ka tuna cewa to ai Allah ya hana ka, to ka tashi ka bar zaman da su din. Allah Ubangiji ya taimake mu. Lokaci yayi, abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Karanta tambaya.
Tambaya ta farko ne yana cewa Allah ya subhanahu wa ta'ala ya ji kan mahaifan malam.
Amin.
Ya ƙara wa malam lafiya da kusanci ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Mutum ne ya yi zina da matar aure, daga baya kuma sai ya yi nadama, lokacin kuma mijin nata ya rasu. Yaya zai yi ya samu gafara, kuma shin zai iya auren wannan matar?
Mutum ne ya yi zina da matan wani, sai bayan, a billah, Allah ya kare mu, sai bayan mijin ya mutu sai ya tuba, kuma yana bai da kofan da zai nemi gafaran mijin, yaya zai yi? Kuma zai iya auren matan? To, za ka ci gaba da neman gafaran Allah, kuma abin da kuka yi bai haramta aure a tsakaninku ba. Wallahu a'lam. Na'am.
Wannan kuma tambayar tana cewa wai menene hukuncin jinin da yake zuwa wa mace bayan ta yi amfani da magani ko ƙwaya ta hana ɗaukan ciki, wanda yana zuwa ne ya yi kwana ɗaya sai ya ɗauke, wani lokacin kuma ya yi kwanaki, amma ba a lokacin da take yin al'ada ba?
To, menene ake so a ce?
Wai ma'ana kamar suna tambaya ko sallan ko wani abu.
Waɗanda suka sha wani magani wanda zai tsayar musu da al'ada. To, barura yakan jawo haka, amma malamai sun hazzarar ga barin haka, sabila da a ɗabi'an yadda Allah ya yi halitta, lokaci ne da wannan abin yake zuwa, kuma wannan lokacin wato lokaci ne da haka Allah ya saka cikin fitira da halittar mutum. To, idan ba wani lalura ba mai ƙarfi wanda wannan laluran zai iya sa mutum ya yi haka, to gaskiya yin hakan abu ne wanda yana da akwai kuskure a cikinsa. Akwai kuskure a cikinsa, amma idan jini bai zo ba, bare hana a yi sallah ba. In dai mutum ba yana cikin mace ba tana cikin al'ada ba ne, to za ta yi sallah. Sai dai idan al'adan ya zo ba za ta yi sallah ba. Ko da ta sha wannan maganin jinin ya tsaya bai zo ba, to za ta yi sallah a wannan lokacin. Wallahu a'lam.
Wannan kuma yana cewa malam, ni ɗan ɗariƙa ne kuma ina son na yi tarbiyatul azkar, ina neman shawarin malam, sannan kuma ina son malam ya fahimtar da ni menene yake jawo tajdidi a ɗariƙan mutum.
So, tarbiyatul azkar ɗaya ne daga cikin abubuwan da suke da falala ƙwarai da gaske, kuma suke da matsayi wajen kusanta mutum da Allah a abin da ya shafi karanta ɗariƙan Tijjaniya. Kuma saɓanin yadda wasu suke fassara shi da munanan fasassari waɗanda suka yi nisa da abin da yake akwai da kuma abin da yake tabbacacce. Zikirori ne ake yi wanda wannan zikirorin da ya haska wa mutum zuciyansa. Mutum ba zai na cuɗanya da mutane ba, zai kaɗaita a ɗaki yana ambatan Allah, kaman halawa kenan, kaɗaita. Mutum zai kaɗaita ne tare da izini na shehi murabbi nasihi khabir, kamar yadda Shehul Islam ya faɗa: واختر مربيا خبيرا ناسها كامل إرفان إماما صالحا. Ya zamanto malami ne rabbani salihi, zai saka mutum akan hanya, ya saka shi ya karanta wasu nau'o'i na sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Karanta wannan nau'o'in sai ya haska zuciyar mutum, mutum yana samun mushahada, mutum yana samun tajalliyatul anwar a cikin zuciyansa. Wannan kuma abu ne sananne wanda ko ba tarbiyatul azkar ba ma, idan mutum yana kaɗaita shi ɗayansa yana ibada, zuciyansa za ta na samun waridatul anwar da za su na haska zuciyansa.